Babu wanda ya isa ya tsallake wa mutuwa. Idan lokacin ka yayi, dole ne zaka tafi. To amma yaɗa ƙarya kan cewa ka mutu, wannan ba abu ne mai daɗi ba, kuma sannan ba abu ne wanda ya kamata ba. Ta dai Tanimu Akawu bayan da ke fama da rashin lafiya da ciwon siga. Domin dai halin yanzu tuni an bayyana cewa yana gadon asibiti a garin Jos. Amma dai tuni wasu daga cikin 'yan shafin social media, Facebook ne, TikTok ne da sauran shafuka, suna yaɗa cewa wai ya mutu, wai ya rasu. Sai dai samun labarin daga majiya mai ƙarfi daga Sadiq Ahmad ya fito ya bayyana cewa wannan kalamai na jita-jitan da ake yaɗawa game da cewa Tanimu Akawu ya rasu ƙarya ne. Yana nan a raye, sai dai yana fama da rashin lafiya ne, amma kuma yana samun kulawa a asibiti da ke garin Jos. Kuma sannan ana fatan cewa zai dawo cikin ƙoshin lafiya insha Allahu nan ba da jimawa ba. Ya kamata ce mutane mu kiyaye bakinmu wajen yaɗa jita-jita. Mutuwa fa dole ce, domin Allah ne ya faɗe ta, kullu nafsin za'iqatul maut. Ko da lafiya ko ba lafiya zaka tafi. Mutuwa ba wai lallai sai rashin lafiya ba. Kuma sannan Malam Bahaushe ya ce cuta ai ba mutuwa ba ce ba, sai lokacin ka yayi sannan zaka tafi. Dan Allah mu daina kashe mutum da baki bayan mun san da cewa bai mutu ba, wajen neman viewers da kuma mutane su kalli bidiyon ka. Hakan bai kamata ba, dan Allah mu kiyaye.